To madalla, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Ruwan Zuma TV mai albarka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda kuka sani, ɗaya daga cikin shirye-shiryen da za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka da akwai hira da ƙabilu. A kasancewar muna kawo muku hirarraki iri daban-daban da ƙabilun Najeriya domin ku ji yadda suke gabatar da soyayyarsu har ma ya kai su ga ɗaurin aure da shagalin bukukuwansu da yadda ake neman auren da kayayyakin da ake kawowa domin a yi aure. To a wannan rana ma muna tare da ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya, musamman ma ƙabilun arewacin Najeriya. Za ku ji da wa muke tare da su a wannan dare, inda ɗaya daga cikin wakilin ko in ce wakilan Ruwan Zuma TV, wato Minal Sadiq, ta yi tattaki har zuwa garin Minna ta yi mana hira da ɗaya daga cikin waɗannan ƙabilu, wato ƙabilar Gwari. Da fatan za ku yi saurare lafiya. Minal, gare ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da baƙuwar mu ta yau, ƙabilar Gwari. To, malama, za ki faɗa masu sauraro sunanki da garin da kike da kuma unguwar da kike zaune.
Na'am, sunana Amina Hassan Kwato. Ina nan Niger, Minna. Daga Paiko, ƙaramar hukumar Paikoro kenan a jihar Niger. Eh, kamar yadda kika ce, na jikin ce Gwari, ko da yake yawancin mutane haka Gwari ake cewa, amma ni Gbari ne ko Gbagi. Gbagi ko Gbari. Eh, mukan ce Gbagi ko Gbari. To amma da yake mutane ana Gwari, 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 kowa Gwari Gwari ne. Amma Gbari ko Gbagi ne.
Eh, Bagi ko Bari. Mutane sun lalata sunan kenan, suna cewa Gwari.
Ainihin sunan Gbagi ne ko Gbari, ba Gwari ba. To kin ga shi wannan Gwari, Gbari ne. Na'am, ko kuma Gbagi.
To muna zance akan Gwari. Gwari, na ji kina cewa ba iya a state ɗin Niger State ne kawai da Gwari ba, akwai a wasu state ɗin da yawa.
Na'am, ba ainihin Niger ba ne da Gwari, amma mutane dai an san dai Niger garin Gwarawa ne. A mutane wai wanda ba su sani wasu ce garin Nufawa ne, to asali Niger garin Gwarawa ne. Amma akwai Gwari a Nasarawa, akwai Gwari a Kaduna, Abuja ma akwai Gwari, su Buhari duka Gwarawa ne. To kin ga yanzu ai ba za a ce Niger kawai ba ne take da Gwari. Muna da ma sarki babba Sagbagi a Kaduna.
Da yaran ku shine kuke ce mai Sabag.
Eh, Sagbagi a Kaduna, a garin Kaduna. Akwai kuma a Nasarawa, akwai a Abuja, Gwagwalada. To kin gani ai za a ce ba za a ce Niger kawai ba ne garin Gwarawa.
Akwai a jihohi daban-daban.
Daban-daban.
Suna nan suna zaune. Kuma yaren naku yana zuwa ɗaya ko ana samun bambanci?
Gaskiya akwai bambanci. Akwai bambanci.
Kamar irin Hausa Kano, Katsina, Jigawa.
To mu ma haka nan. Akwai bambanci haka, za ki ga wanga gwarin daban da wannan gwarin daban, amma muna jin juna.
Eh, kuna gane na juna.
Harshen dai ya ki ga ɗan kwai canji. Wasu na ɗan barin make, wasu na sa wasali, wasu na sa gumna, wasu kuma sukan faɗa ne kawai straight ga sau. To kin ga akwai bambanci.
To ya al'adunku suke na aure tun daga farkon zuwa neman budurwa har izuwa neman aure?
Na'am, lallai kam al'adunmu na Gbagi ko kuma in ce Gbari a nan, kamar yadda na sani a inda na tashi. In mace ta fita, kinga kamar muna da kasuwa. Ake ga kowane wani rana, kowane kwanaki 3 ake cin kasuwa, wani sati sati ake cin kasuwa, wani juma'a juma'a ake cin kasuwa. To ki ga 'yan matanmu da yake sana'armu har 'yan kasuwanci ne. Ake ki rasa Gwari zai kai doya kasuwa, ake rasa Gwari zai kai albo kasuwa da sauransu ba. To 'yan mata ma kamar in yamma yayi haka zuwa wajajen ƙarfe 2 bayan sallan juma'a, kamar nan kowane juma'a ne ake cin kasuwa mu. Paiko kenan. Ake ga bayan sallah 'yan mata su yi wanka daga gida a fita a je kasuwa. To a nan akan haɗu da yawa, 'yan ƙauyuka da yawa duka, tun da dai kowa za a zo cin kasuwa. To in ka ga mace in ta yi maka, Budurwa ka kira ta kuka yi magana da ita. To in ma tana so da kai magana da ita ma ba za ta amsa maka eh ina so ba. Amma yanayi inda za ta yi ɗan kunya ta ɗan yi wani abu, kai za ka gane cewa ta amince da kai. To daga nan kila in ta je gida sai ta yi hira da magabatanta cewa wani kaza, wani kaza. Daga nan
To kan katse ki, kafin nan ba a irin exchanging ɗin phone number tunda a kasuwa suka haɗu?
Eh, to
Kin ga bai san address ɗin gidansu ba.
Eh, daga kasuwan kenan suka haɗu. Za ta gaya min ni yar wace kaza ne, ni yar ƙauye kaza ne, yar gida kaza ne, saboda Eh, kisan can ba phone number, ba waya.
In ya kwanta mata.
Ba kowa ba ne ke da, kuma ko wasu ƙauyuka network ba, babu network, so ba su harkan waya. So in ya kwanta ita za ta gaya mashi ga gidan da nake, ga ƙauyen da nake. Za ga ma ƙauye ma daga nan har zuwa, kamar daga Minna har zuwa Paiko, za ga saurayi zai je zance. Zai tashi ya je.
Akan ce garin masoyi baya nisa.
Baya ne.
Ko ina ne zai iya zuwa in dai ta kwanta mai.
Sosai haka ne. To in ya je kamar rana ta farko, rana ta biyu, to iyaye za su ce shi wannan mai zuwa wajen ki shi waye?
Ok, daga farko bai zuwa ya nemi izinin iyaye.
A ba zai zo na iyaye, ai ba su za su zauna mata ba.
Tunda budurwa ta bashi.
Ba su za su zauna da shi ba. Ita za ta zauna da shi. So in ta gaya mata ya zo ɗaya biyu, iyaye suka ga haka, to wani kaza mai zuwa wajen ki, meye matsayin ki da shi? Na ga ya zo jiya, ya zo shekaran jiya. Ita ma sai ta ce to ya ce yana so na ne. To sai iyaye su ce to in dai yana son ki ne da aure kuma ke kin ga ya miki, to a yi abin da ya kamata. To kin ga in ta zo, in ya zo ta je zance, sai ta gaya mashi gashi gashi. To tunda shi dama yana so, abin da yake jira kenan. Sai su zo a sa rana su zo su gaida iyayenta.
Iyayen shi kenan za su zo su gaida iyayenta?
Shi namijin tukuna zai fara zuwa.
Ok, shi saurayin kenan.
Shi saurayin zai fara zuwa ya gaida iyayenta, su gan shi, su san shi, ya san su. Sa'annan shi ma nashi iyayen Bayani.
magana.
To in an zo haka nan dai aka gansu, suka gamsu da shi, ya je gaya ma nashi iyayen, kafin iyaye su san juna. Sai a yi mataki na farko, shine kai gaisuwa. Na gani yarinya ina so.
To ya kuke kai gaisuwan naku?
Mu kamar a nan in za ka kai gaisuwa, ka ga ɗiya kana so, za ka je ne gidan dama ka riga ka san wayanda za ta riga ta gaya maka wayanda za ka je ka sama. To sai ka je da kuɗi ₦5,000, kuɗin na gani ina so ƙalilan.
Shine mataki na farko.
Eh, ba yanzu da ido ya waye a ce sai kaza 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 ba dai, ƙalilan a dai tun da kin ce al'ada. Ka ɗan je da ɗan 5,000 ka, na ga wani kaza an kai gaisuwa, to da ɗan sweet, na gani ina so ke. To daga nan za ta A'a, ba lallai sai da goro ba.
Ba a sa goro?
Wata kaza ta yi miji. In ma da goron kuma duk bai ɓaci ba. Wata kaza ta yi miji, ga an kawo ana so. To akwai baiko da ake yi.
Kafin na gani ina so?
A'a, na gani ina so tukuna kafin baiko.
Shine step ɗin farko.
Eh, to in za a je a yi baiko ne, sai a zo a je, iyayen shi su je, mun zo yin baikon wace kaza. Sai a kai goro da sweet kuma haka nan. To an san cewa kai zaka aure wace ta yi miji. Ko da an ganta da wani ba amince mata ba. Bata ma isa ta tsaya da wani ba. Kai ma za ka sa mata ido, iyayen za su sa mata ido, ƴan uwanka za su sa mata ido. Duk wani namiji da zai kusance ta za ce mashi ai ta yi miji.
An mata Miji.
Na'am. In aka yi haka nan, kamar mu a Gwari, za su shigo shekara 3 ne.
Kan a yi hidimar bikin?
Eh, shekara 3.
In an kai wannan na gani ina so na farko, Sannan kuma aka yi baiko.
Aka yi baiko.
Baikon ba a kai kuɗi?
Ba wa kai kuɗi, za ka kai goro ne da sweet. A yi baiko a ɗan tara, akan yi wasa.
Da sweet
Da dare a yi wasa, a kira makiɗa na gargajiya, a yi wasa dai, wata ta yi miji, a yi rawa, a ci abinci dai a watsi.
To lokacin da aka yi baikon nan, in za a yi wasannin, iyayen saurayin na zuwa da na budurwar duka a haɗu guri ɗaya a yi wasa?
Ana zuwa, saboda 'yan uwan shi za su zo, dangin shi za su biyo na su zo gidanta, dan a gidanta za a yi wasan. Su zo a yi wasa da dare, lokaci yayi kowa ya watse ya wuce.
To ita ma amarya tana zuwa da ƙawayenta?
Da ƙawayenta, za ta fito ta yi rawa ta nuna murnanta, kowa mata murna wace kaza ta yi miji. In aka gama wannan, to shekara 3 ina da na ce maki, mijin zai ta zuwa gonan uban waccan nan yarinya.
A shekara ɗaya har uku. Kowane shekara zai je ya mashi, su je su mai bungan doya, a shuka doya, in doya yayi a kwashe a fasa. Shekara ya sake zagayowa, su je su yi bunga, a shuka, lokaci yayi a fasa a kwashe, har shekara ɗaya har uku kafin a bashi mata.
Bayan an yi wa'innan baikon, dole sai ya je ya yi wannan noman na doya.
Na'am. Sosai.
A gidan uban mata.
Na'am.
To masu sauraro fa kuna ji, Allah ɗaya gari banban.
To amma kin ga yanzu da yake ba abin al'ada kuma, ko ka je neman yarinyan baƙi ko gwari kuka fi ganewa, ko bari yi gwari inda mutane
Hausawa sun lalata suna cewa gwari.
To za ka biya kuɗin gona. In ma ba za ka je gonan ba, za a sa maka kuɗin gona na shekara 3 ɗin nan, sai ka biya.
A yanzu kenan.
A yanzu. Yanzu sukan bayar da 30,000. Watan kowane shekara 10,000 goma kenan. Ƙalilan kenan, amma akan bayar fiye da haka ga mai hali.
Ya danganta dai da nauyin aljihun mutum.
Na'am, amma dai in ba nauyi 30,000 ne. Haka ake yi.
In ma mutum yana da hali zai iya ba da sama da haka.
Haka nan, eh. Ko miliyan ka bayar, tunda kai ka so, ba dai iyayen suka ce kai ka bayar ba, balle a ce ga dai inda muke ba, amma abin da kuka kawo, alhamdulillah, Allah shi sa albarka. To kin ga aka gama nan sai a zo a fito, to ku kawo iyayen miji kenan, su za su kawo rana.
Su za su saka rana.
Ranar Aure suna samu.
Ranar aure. Eh, mu koma wannan al'adar ta farko, bayan ka yi noman nan shekara 3, sannan sai iyayen miji su zo su yi.
Sai dan bayan kayi shekara 3, sai ka zo ka je neman iyayen miji, sai su je neman rana kenan, ranan da za a ba su mata. Su sun riga sun gama, so suna son matansu kenan. Sai su je, in suka je su yi magana da iyayen
Da iyayen amarya.
Iyayen amarya. Suka je sun zo ne saboda wata kaza, sun kawo rana kaza, suna so a ba su mata rana kaza. To sai iyayen macen, to ku je za mu yi shawara. In ranan ya yi mana, dan mu kamar nan mukan sa biki a lokacin ƙarshen shekara, kamar yanzu inda ake Disamba, January in nan, kayan gona mun gama kwashe kayan gona, abinci na nan, ba ruwan sama, ba wani komai, ko jama'a ne ko a ɗan waje ne za a ɗan iya rufewa a kwana, kuma kowa ya ci abinci ya sha, kayan gona ya Fito.
ya zo gida.
Mukan sa bikinmu a lokacin ne. To in yayi, sai ce to mun ji yayi. In bai yi ba, sai su nema a wajen mazajen, a kai shi lokaci kaza, ko kuma uwar ita amarya, ban da ƙarfin bai da ɗiya lokaci kaza, amma a kai shi lokaci kaza. In yayi masu, sai su ce yayi masu. Daga nan dai in aka yi aka samu ranan da ake so, sai a sa rana.
To sa ranar yana kaiwa wata nawa ko shekara nawa?
Tsakanin sa rana, tsakanin kwana 3 zuwa sati 1.
Eh, ake sa.
Eh, in suka zo yau sai a ce to za a yi shawara. Su ma ba tare da jinkiri ba, ai sun riga wani daɗewa an riga an yi, miji ya yi a shekara 3.
Abin da nake nufi, kamar yanzu in aka zo sa rana, za a iya cewa kamar kin ga yanzu muna January, muna 8 yau ko 7, za a iya cewa ko ending din January ɗin nan za a yi biki.
Sosai, saboda ba in aka zo sa rana cikin wata ɗaya, sati 2, sati mostly ma mai yawan ma sati 2 ne. Ake ga ce satin ga ya wuce, sati mai zuwa ɗora aure. Dan su ba su san wani wata shekara, wata January, February, ba mu san da wannan ba. Sai dai in juma'an ga ya wuce, juma'a mai zuwa, kuma in satin nan ya wuce, sati mai zuwa. Shikenan.
To a zuwa sa ranar me da me ake kaiwa?
Eh, za su kai, za su yi tambaya tukuna. Kin iyaye za a ba su kuɗi ne ko su za su siyo kaya aure.
Za a tambayi gidan amaryan kenan.
Yan mijin ba, yan gidan ango za su tambayi gidan amarya, kuɗi za a bayar ko kuma kayan za a siyo. To amma mafi yawa kuɗi akan ansa. Dan already amarya ta riga ta gama tanadi, ta gama shi. So kuɗin akan ansa. Musamman gwari muna da kayan gona, akwai doya, akwai kayan abinci.
Ok, ba kayan sa rana ba kaya ake siyo amarya ba, kamar su tufa, kayan shafe-shafe?
A'a, wasu za su ce a siya kayan, wasu kuma za su ce ba, amma mafi yawa a al'adance kuɗi ake kaiwa. Sai a yanka kuɗi kai a bayar da kuɗi 200,000, 300,000 ko 150,000. Yanayin ƙarfin mijin.
Ba mu kan ɗora ma mutum abin da ya fi ƙarfin shi, shi dai Allah ya bayar, Allah ya sa albarkan aure.
Kuma ko da mutum in yana da arziki, irin ba kwa hango irin kuɗinsa, ko me ya kawo za ku karɓa ne, Allah sa albarka.
Allah ya sa albarka ne. Ko me ya kawo Allah ya sa. In ma aka ansa ka ga wasu za su fara magana an bi kuɗi ko kuma kaza kaza, kuɗin nan yayi yawa. To dan ba mu saba ba, ba al'adar mu ba, za ki ga surutai yayi yawa, ki ga zai iya jawo magana ma tsakanin iyaye. To akan yi shi ne kalilan inda za a samu zaman lafiya. Zama haƙuri, Allah shi sa albarka.
Sosai fa, dama Albarka ake.
Haka ake yi. Na'am, to kin ga ta wannan kenan. In suka kai kuɗin aka ce su kawo, duk da suka samu kuɗin suka kai, amarya ta gama siyayyanta da kanta da kuɗinta, to dama sun riga sun kai ranan. Shikenan a zo a sha biki.
To ya kuma al'adar bikin ku take? Kuna kamar kwana nawa kuna yin biki, sha'anin biki?
Eh, muna yin kamar kwana 3. Dan rana ta farko za a sa amarya lalle. In aka sa amarya lalle, in ba yanzu da zamani ya zo a ce za a yi kamu, za a yi kaza, duk wani al'ada Hausawa ne. Buɗe ido ne.
Ok, ashe kuma kun ari al'adar wasu kenan kuna ɗan yi irin su kamu.
Wanda idan su ya buɗe, kamar wanda suka yi karatu suna cikin gari da mutane, za ki ga su ce za su yi launching, akwai reception, akwai kaza. Amma a al'ada za a sa amarya lalle da yamma. Aka sa ta lalle, akwai wasan dare da ake yi, kiɗan gargajiya. Za a yi wasa da daren na a yi wasan gargajiya har washe gari, amarya da ango da mutanenta da mutanen dangin ango a yi rawa har washe gari. Ranar sa lalle muna kiran shi kwana.
Ok, kwana.
Kwana.
Eh, a yaren ku ne kwana ɗin?
Watan za a kwana ana wasa. Kwana muka ake cewa. To kin ga aka yi nan washe gari kenan sai a ɗaura aure.
To ranar kan ku fara wannan kwana ɗin, kuna yin shi ne tsakiyar sati ko ƙarshen sati ko kuma farkon sati? Misali kan.
Misali in za a ɗaura aure ranar Juma'a, to za a sa lalle ranar Alhamis. In za a ɗaura aure ranar sati, za a sa lallin nan ranar Juma'a. Kin gani kenan. To Juma'a sai a ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure sai a zo da yamma a raka amarya gidan miji.
To kafin mu je a raka amarya gidan mijinta, to sadakin ku kuna kawo nawa? Kuna bayar da nawa?
Eh, haka kuwa sadaki akan kawowa a ƙalilin sadaki bai fi 20,000. 20,000. Amma in kana da shi ya fi haka za ka iya bayar kuma za a amince da shi.
Amma komai talaucinka komai arzikinka in ka ba da 20,000 za a karɓa. Har 10.
Har 10.
A al'ada baya ko har yanzu?
Al'adan baya 10,000, 20,000 za a kai, za a amsa kuma a baka mata.
To zai yi shekaru nawa kenan baya zuwa yanzu?
Da ake an san Ko a yanzu hakan ga a ƙauyuka akan ansa 20,000 a yanzu hakan ga ɗin.
Eh, ake ansan wannan.
Za a iya ansa maka 20,000 sadaki.
Amma ba a karɓar ƙasa da 20 yanzu, ko kuma ana karɓar ƙasa da 20?
Ana ansa, za a iya ansan 10, ana ansan 15. Akan ansa 10, akan ansa 15.
To kafin nan mu ɗan dawo baya. Ranar sa lallen da ake yi wannan da kuke kwana ɗin. To kuna kiɗa ne ana rawa da iyayen amarya da na ango da ƙawayen amarya da ƙawayen ango?
Duka gaba ɗaya kowa da kowa za a shiga rawa, za a shiga rawa, a yi rawa, kowa ya wasa ya nuna farin cikin shi.
Sannan kuna liƙi?
Eh, sosai.
Eh,
Ana kashe kuɗi sosai. Saboda sosai za a kashe kuɗi, ango ya zo su kashe wa matansu kuɗi, shi zai nuna mana ango na son matan shi. Har ki ga a wajen wasan nan ga wata amarya ce ta samu 100,000, 50,000.
Ok, ku ba makiɗan ke kwashe kuɗin ba, duk kuɗin da aka liƙa na amarya ne.
Wanda ana liƙa ma mai kiɗa, ana liƙa ma amarya. Amarya ta kwashe nata, aka zo wajen masu kiɗa aka liƙa muku, ku kwasa naku.
Kuma bacin haka in kuka ɗauko makiɗan kuna biyan su kuɗin hayo su?
Eh, mukan biya su, za a kai musu sweet na gayyata da kuɗi. Za a ba su 5,000 da sweet. Suka zo kuma a tanadar musu abinci da za su ci su sha. To ko da ba zai su samu kuɗi kuma ba, ga abinci ga su ga an ba su kuɗin gayyata da sweet.
To a ranar nan da kuke kuna irin wani kalolin abinci wanda za a ba baƙi su ci su sha?
Mukan yi sakwara, akwai tuwon masara, mukan yi shinkafa da miyan yauƙi. To kin ga aka yi tuwon masara da miyan yauƙi, a yi tuwon shinkafa, a yi sakwara, a haɗa har da albo muna yi.
Shi sakwaran miyan me kuke mai?
Za mu yi miyan romo na al'ada na gwari, za ki ga an yanka kaza, romo ne za ki gani zalla miya. A daka barkono, a sa albasan ganye, za ki ga romo ne.
Eh, sai a sa kaji.
Sai za ki ga kaji. Ma nama ne haka ɗin.
Eh, ba iya barkono banda kayan miya ake sa?
Magi, gishiri, komai kayan miyan ka.
Sai barkono.
Sai barkono. Haka muke yi.
To bayan nan an ɗaura aure.
Na'am.
Ranar ɗaurin auren shi ma ai kuna yin abinci. To wani irin kalar abinci kuke yi?
Abincin da ake yi shi ne shinkafa, dama shi ya fi yawa shinkafa, amma kamar mu sakwara ba inda za a yi ma mu yi biki ba mu yi sakwara ba.
Saboda ai kuna nomanta.
Sosai.
Taku ce sosai.
Sosai, abincin da muke ma da shi kenan. In muka ce shinkafa ne ma siyan shi ma wani aiki ne muke gani, amma in dai doyan ne akwai shi, kuma masu dakawan ne akwai. So mukan fi yawaita daka sakwara.
To mu dawo baya. Wannan da kika ce in za a je a sa rana ana kai kuɗi wajen 200,000 ko da 50, to kuɗin lefe ne ko kuma ana yin lefe daban?
In za ka yi a wannan kuɗin lefe ne. In amarya ta ce kuɗi suke so, za a ba su kuɗi ɗin ne. In kuma suka ce kaya ne, to kai za ka siyo kaya, su zani, komai kayan lefe ka kai.
To a me ake sa lefen in mijin ne ya siyo, amarya ba ta son ta karɓi kuɗin?
Akwati, kamar yadda ake yi, zai siya akwati ya zuba komai da komai a kai.
To bayan wannan kuma ba ku kai irin wani rago haka ko kuma ku kai doya gidan su amarya wanda za su ci haka su ma su yi hidimar biki, ko kuma tare kuke haɗuwa da dangin amaryar da dangin angon a yi biki gaba ɗaya?
Eh, ko da yake kin ga kaman na sa lalle, akwai kayan sa lalle daban tukuna kafin kayan za a kai kayan sa lalle tukuna daban. A samu roba, a sa bucket, a sa slippers da amarya za ta sa, a sa ɗan kwali, a sa kayan ti na ƙawayen amarya. So da tabarma da fitila, sai a saka a haɗa dai ƙwarya, lalle, a zuba komai gaba ɗaya, kayan sa lalle.
A me ake sa shi?
Ango suke cikin roba, na roba baho babba in nan baki, ciki ake zuba komai, sai a kai kayan sa lalle. In ango ba su kawo ba, ba za su samu amarya lalle ba. Za a jira duk lokacin da kuka kawo shi lokacin za su samu amarya lalle.
Ko ba su kawo ba, ba za ma a ɗaura aure ba.
In ba za su samu amarya ba, to kuma balle za su kawo, sai dai a yi samu jinkiri. To an kuka kawo sai a sa amarya lalle.
Shine ranar da kuke wannan kwana sa lalle.
Eh. Yawwa, bayan sa lalle kenan sai a je a yi kwana.
Kuma ba wa amarya irin wani wankan lalle ko wankan wani abu?
Ba komai.
Kawai dai za a yi sha'anin rawa ɗin nan da liƙe-liƙe.
Aka sa ta lalle, ɗan turare ne kawai aka fesa, shi kenan an gama, an wuce nan.
Sai a ci a
Shi kenan sai a yi wasa.
To bayan in an gama ɗaurin auren, da yaushe kuke ɗaurin auren ku, da safe ko da rana ko da daddare?
Eh, kaman kisa kin ga mun fi son ɗora aure ranar sati. Kin ga da safe sai a ɗora aure. Kuma ranar Juma'a ana tashi a masallaci ƙarfe 2 sai a ɗaura.
To bayan an ɗaura auren, a lokacin ake tafiya da amarya?
A'a, za a yi yinin biki, za a ci abinci a sha, wanda aka gayyata za su zazzo a zo na yinin biki, a ci abinci, a yi hira har lokacin kai amarya ya kai. In ango suka kawo mota sai a ce wai amarya ta yi shiri, ta yi shiri, ga ango sun kawo mota. Sai a shirya ta, sai yan dangin ta wanda za su raka ta, sai a raka ta kai ta gidan miji.
Iyaye ba sa raka amarya, abokanan ango ne kawai suke wucewa da amarya?
Iyaye na raka amarya, amma ita mahaifiyanki da ta haife ki ba za ta raka ki ba. Ko ƙannen mamanki su za su raka ki, da ƙannen babanki, sai ƙawayenki da ƙannenki za su rarraka ki.
Banda iyaye maza kenan?
Eh.
Iya mata kawai suke raka?
Da maza na zuwa.
A'a, abin nufi iyaye maza, iyayen amarya suna raka ta har gidan?
Iya maza. A'a, mata za su raka, su za su kai amarya ai. Su dan an zo an san amarya, maza na wajen, su za su bayar da amarya. In suka bayar da amarya, su iyaye mata su za su raka amarya zuwa gidan miji.
To kai tsaye gidansu, gidanta ake kai ta ɗakinta, ko kuma gidan iyayen mijin ake kai ta?
Gidan iyayen miji ake kai ta. Za kai ta gidan iyayen miji, sai dan dai miji na da inda zai zauna da ita bayan an gama biki a can, sai ya ɗauka matan shi.
Dole sai ta je gidan iyayen miji, tana kamar kwana nawa gidan iyayen miji?
Eh to, wasu ma yawanci zaman gidan iyayen miji ne. Amma dai ba gidan miji za ki iyayen miji ba, sati ɗaya za ku yi. Sai ku
Sai ango ya ɗauke ki ke kaɗai ya wuce da ke ɗakin ki.
Na'am.
To bayan in an kai amarya ɗakin ta, To ana yin wani abu ne washe gari, a bi ƙawaye su je gidan amarya?
Eh, in aka je kamar da yamma, in aka kai amarya, su angon su ma za su yi nasu wasan a can. Da yamman za a yi wasa. Kiɗe-kiɗe na gargajiya da na ce maki, mai waƙa zai zo, inda aka yi dai a gidanta, shi ma haka za su yi, su ma za su yi kwana, za a yi wasa, a yi rawa. Washe gari a masu abinci, kowa ya yi wanka ya ci ya sha. Wanda suka kawo amarya a sallame su, sai su wuce, sai su koma, sai a bar amarya da mijinta. An wuce nan.
Su ma ƙawaye suna zuwa kenan a wannan kiɗe?
Sosai. Kuma in amarya su koma, za a kashe kaza, a yi tuwon shinkafa tarabi ɗaya.
Me tarabi?
Kwano hakan ga babba guda ɗaya, za a haɗa tuwon a kai zai cika. To sai a wuce da shi. Sai a ba mu amare, mukan kira shi kuɗin sallama. Akan ba mu ƙawayen amarya.
Shi wannan tuwon?
Eh, da kuɗin sallama, sai su wuce da shi.
Gidan angon ne suke yi
kenan? Eh, sai a kai gidan amarya. To in haka suka wuce can, to sun kai amarya, gashi nan sun dawo, ga kuɗin sallama, ga tuwo da suka dawo. To tuwon nan sai a rarraba. Kowa, ƙawayen amarya, iyaye a rarraba, kazan nan a rarraba, kowa ya samu. Kuɗin nan a rarraba. Dukka wayanda suka jajje biki a rarraba kuɗin nan a ba mu kowa.
Ba iya ƙawayen amarya ke riƙe kuɗin ba, har iyaye duka sai an rarraba Kimanin kuɗin yana kaiwa nawa?
Iyaye za a rarraba. Eh, wani lokaci za ki ga zai kai 5,000. To kowa naira 50 50 ne, kowa zai samu. Mukan kira shi shanjiwo da gwari.
Shanjiyo.
Shanjiwo da gwari. Eh, da gwari. To kowa zai samu a kakkai. Ko da wasu sun riga sun wuce, za a bi su da shi a ce to ga kuɗin sallama, shi shanjiwo ɗin za a bi kowa da shi.
To bayan kuma nan, su waye suke yin kayan ɗaki?
Kayan ɗaki dama mu al'adan Hausawa ne kayan ɗaki. Iyayen amarya ne za su yi kayan ɗaki, abinda suka samu aka siya katifa da sauransu, kayan ɗaki iyayen amarya suke yi.
Oh, kuma iyayen amarya ke kayan ɗaki, ba miji ne ke yi
ba? Ba miji ke yi ba. Amarya ta je da kayanta.
Kuna yin kuma kamar da me da me? Ko duka dai abin da ya danganci kayan ɗaki?
Gado dai da katifa shine ya fi mahimmanci da ya kamata a ce amarya ta je da shi. Kayan kicin, kayan girke-girkenta, komai da komai za ta wuce da shi. Sai dai ba mu gara. Kin san Hausawa su ce ana gara.
Eh, ana gara.
A siya abinci, kai da aka kawo maka mata, kai ita za ta kai maka abinci ka je ka ci. Mu Gwari ba mu san wannan ba. Gwari na noma, yana da abincin shi, ba sai mata ta kawo ba. Abin da za ta kawo daga gidansu already su wanga suna da shi. Duk ana noma, ana tare to.
To a cikin wannan hidindimun bikin, shi dangin amaryan baya, dangin angon baya kai doya gidan su amarya, ko kuma wannan noman da ya musu shi kenan?
A'a, baya kai doya gidan amarya. Ba wani batun kai doya, an riga an gama kenan. Idan amarya na nan ko ƙila kwana biyu zaka je gaishe da iyayenta, kana da niyyar masa kyauta ne, ka kai masu doyan ne, to zaka iya kai. Amma a cikin biki, al'adan biki, ba wani kai doya ko wani abu.
A al'adar biki ba wani abu da kuke kaiwa na abinci gidan amarya?
Sai dai shinkafa. Kamar tuwon nan da na ce maki, in ba za a samu a yi tuwon nan ba, sai a ba da shinkafa buhu ɗaya da kuɗin sallama da kaza, kayan miya. In ba za a yi tuwon nan ba kenan, amma aka yi tuwon nan ba wani abin da za a kai. Amma ba samu an yi tuwon nan ba, ba za su yi tuwo ba, in iyaye suka ce ba tuwo suke so ba, a aiko da shinkafan, tuwon shinkafa, shinkafan da ya kamata a yi, sai kiga an aika da shinkafan buhu ɗaya da kaza dai, kayan miya dai inda ya kamata sai a kai.
To har yanzu ba ku ari wasu al'adun na wasu yarurrukan ba? Kuna nan kuna kan al'adunku har ga waɗanda suka waye suka yi karatu na cikin birni?
Gaskiya ba mu ara wani al'ada na wasu ba. Abin da zan iya ce maki mun ara al'ada kuma shine wanda suka waye suka yi karatu 'yan cikin gari. Za ki ga wasu za ta iya cewa zan yi kamu, ko kuma zan yi reception, ko zan yi launching. Abin da zan iya ce maki kenan. In ma aro, to wannan ne. Amma duk wani al'ada na wani can da sauƙi.
Ko dinan nan da ake fita ba kwa fita? Sai dai a kawai sha'anin biki a gida.
An watse kenan da inda na gaya maki, an gama kenan, ba wani batun dinner, wani abu, wani abu. Sai dai 'yan wanda suka waye yanzu da suke karatu ana gani al'ada Hausawa, kowa na so shi ma ya yi.
Ya bar nashi. Kowa bai san al'adan shi, nashi na da kyau ba. Naka ya fi na wani. Kai kana ganin na wani kamar naka shi ya fi naka burgewa, kuma shi wani ya ji naka sai ka ga naka ya burge shi. To ki ga suna ara ci za
Kuma riƙe al'adanka shine wayewa.
Yawwa, shine waye, amma ba su san da haka nan ba. In ba haka nan ba iya kenan.
To kuna irin namiji yana fita irin ya auro wata al'adar ba al'adarsu na gwari ba?
Na namiji na auro kowace irin yare in dai addinin su ɗaya zai iya aure, ba sai gwari ba.
Iyaye ba sa irin faɗa su ce hakan nan ya fita ya auro wata ba yaren su ba? Za su bar shi?
Eh, iyaye sukan yi. Akwai wasu kamar kin ga gwari bai son ya ba ma bahaushe ɗiya.
Saboda me?
Saboda bahaushe akwai saki.
To, ikon Allah.
Su kuma ba su so sun ba da yarinya ta dawo masu gida.
An fi so in an yi aure an yi kenan an
Kawai ko yaya ne ku je ku yi haƙuri a zauna, amma bahaushe ba wuya sai ce ya saki, abinda su suka yadda da shi kenan. Su ba su kan so ba ma a nan fa ba su kan so ba ma bahaushe aure. Kuma ba yanzu da ya buɗe ba, sukan ce bahaushe cefani yau kullum ake kai cefani, ba a siya a ajiye gaba ɗaya a gida, sai dai yau a kai, yau a siyo abin da za a amfani da shi yau, gobe a siya na gobe, jibi a siya na jibi.
Ku kuna siya ne ku ajiye saboda an yi wannan amfanin gonan an samu albarka.
Yauwa, kamar ran Juma'a ka je ya ƙare, ka shiga kasuwa ka ɗan siya, ka ƙara siya na sati kafin Juma'a mai zuwa, ko na wata ne at least ka siya kominka cikakke, ba wai sai in za a yi cefane yau a je a siyo kayan da za a yi miya da shi yau ko abin da za a ci ba. Kun ga kuma inyamuri, gwari baya ba ma ɗan shi inyamuri gaskiya.
Shi kuma saboda me?
To shi dai kawai ma wannan dai kawai ba su ma so ne. Gara ma Na'am, gara ma bahaushen ma.
Ba sa jituwa.
Dan akwai gwarawa da suke auren Hausawa yanzu saboda ido ya buɗe, kuma kin ga addini ma ya kau da komai. Wasu al'ada ma addini, yawwa, addini ya zo Na'am, to ya sun ga yanzu wani al'ada ma yanzu an kau da shi, to yanzu ki ga ana auren kowane yare.
yanzu. Ilimi ya shigo ciki.
In dai addini mai riƙe addini, iyayen shi suna sallah, naki suna shi ma yana yi. Masha Allah, shi ke.
To su mazan samarin suna zuwa su auro wani al'adar, su auro mace?
Sukan auro, kuma in ta zo ba za ta wulaƙanta ba, inda za su sunan su kabilan haka za su so wajen. Suna aurowa kuma ana samun zaman lafiya.
To a cikin mu koma baya, a cikin sha'anin bukukuwan ku, me kuke yankawa ake ci, ko kuma kuna miya lami ne ko kuna yi da?
Eh, ba mu wani yanka abu haka nan. Za a je kasuwa ne aka samu kan sa da ƙafafuwan sa da bindi sai a siya. Sai a zo a gyara a faffasa, to ya fi auki. Ko kuma akwai kaji dama, ko an siya kan sa, kafan sa, ina akwai kaji. Za a haɗa da kaji kuma za a haɗa da busasshen kifi. Za su shiga kasuwa siya busasshen kifi kamar kwando ɗaya, dan ki san za mu yi miyan yauƙi, ana busasshen kuɓewa, kuka, sai a zuba kifin nan a ci tuwo da shi da yamma. Ki san akwai wanda suka zo biki za a kwana. To sai a haɗa.
Ba dai kwa miya lami sai an sa Sai an sa nama.
Sai an sa abu. Na'am. Ko nama ko kifi sai a amfani da shi.
To bayan nan ya kuke al'ada auren suna haka? Bayan in an kai amarya da ango, in Allah ya kawo rabo, sun samu rabo, ya kuke al'adar suna?
A to al'adar suna dai bai bambanta da sauran ƙabilu ba. Kamar yadda aka sani dai, sati ɗaya ne aka haifi yaro ranar Monday, ranar Monday mai zuwa in dai kana da hali kamar yadda addini ya ce sai ka yi taron sunanka, a tara jama'a yi suna, ba kiɗe-kiɗe ba komai, suna ne za a zo a ci walima, a ci a sha, kowa ya watse.
Su gidan ango haka ba sa kawo irin kayan ƙauri ko kayan barka a gidan iyayen amarya?
Ba a kawowa, sai dai ita iyaye, ita gidan amarya iyayenta za su kawo mata kaya. Za a kawo mata kaya, kayayyaki su omo, su turmin zani, su miye, a ce ga na gidan iyaye da suka zo da shi. To wannan ne.
Su gidan ango ba sa yi?
A'a, wannan tsakaninta da mijinta ne, abin da ya bata ta siya zo ta yi fitan suna da shi, wannan tsakaninta da gidanta ne. Amma ba wai a ce wai akwai wani abin da suke kawowa, sai dai naki gidan iyaye su kawo miki.
Sai dai su kawo ke ki sa.
Na'am.
Ko
Ba suke ba na sa ba.
Na barka haka.
Na In aka zo irin abin da dai suka samu na suna, an haɗa irin yayan amarya, Ƙannan amarya, gwaggon amarya, ƙanon maman amarya, kowane dai za a haɗa gaba ɗaya sai a kwaso. Kaman irin garan suna kenan. A kira shi a haka.
To, yanzu dai ba wani abu da zan tambaye ki, ko kuma da wani abun da na manta ban tambaya ba, ko kuma ke kika manta biki faɗa ba, za ki ƙara wa masu sauraro bayani.
Illa duka dai duka al'adan dai tunda na zama aure akan yanayin da muke aure, iya abin da ya tsawaka kenan, abin da muke yi shi ɗin kenan na faɗi, ba wani ƙari ba wani.
Ba a yin wani bidi'a bidi'ai haka.
Sauƙi. Ba wani taron wani bidi'a wani mai
Ba a zafafa ango. Abin da Allah ya sani mishi ne.
Shi ke.
Su ma gidajen gidan amarya ba a zafafa musu sai sun kawo wannan, sun yi TV, sun yi
Ba azama juna noyi, a ba azama juna noyi, daidai ruwa daidai gari, Allah dai shi sa albarka.
Daman albarka ake nema. To, bayan kuma wannan zaki yi wa masu sauraro yaran ku su ji su tabbatar da igwarin muke hira.
Eh to, a barje ɗin bakai a sanyi Amina Hassan Kwato. Ipaiko paiko hukuma kakage nan jaki banyi ma in yi gbarin gbare bi san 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 inan jaki.
To me kike cewa? Ni din ba jin.
Na ce suna na Amina Hassan Kwato daga ƙaramar hukumar Paiko, daga Paiko, daga ƙaramar hukumar Paiko a jihar Niger. Ni bagwariya ce asali na.
Da suka yi tattaki har suka zo gari Niger State suka ɗauki wannan hira na al'ada aurenku da sunanku, wani godiya da jinjina zaki miƙa musu?
Gaskiya jinjina na
Da shi kanshi mai gudanar da shirin, wato Oga Nura na kowa.
To Oga Nura na kowa, Allah shi ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya sa ka ci gaba haka nan. Kai har Plateau ka je ka ɗauko al'adansu. Kuma Allah ya tsare ka, Allah kuma ya ƙara buɗi.
Masha Allah, muna godiya. Daman mun yi gamdatakar ne, ita ma kanta mai wannan bayanin 'yar jarida ne. Za ki faɗa masu sauraro a wani gidan rediyo a wannan jiha taku mai albarka kike aiki?
To ni ma'aikaciya ce a gidan Radio Prestige da ke nan Minna jihar Niger.
A wani ɓangare haka kike yin aiki gidan?
Ina sashen gwari. A gidan Radio Prestige ne nake komai na gwari. Na yaren gwari, ina labaran gwari, ina shirye-shirye na gwari, komai na gwari a gidan Radio Na.
Komai na gwari dai ke ce. To mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya raya zuri'a, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya raba ki da iyayenki duniya da lahira.
Amin.
Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ko za ki ƙare mana godiya haka da yare?
So a gwari tun ba kai masu yabo sosai.
To, Minal Sadiq, ke ce kika yi hira da wannan kabilar kuma kin shiga cikinsu kin ga yadda suke. Tunda kin je ma garin da kin yi tattaki tun daga nan jihar Kano kin je can jihar Neja har kika samu damar tattauna da wannan baiwar Allah da ta yi miki bayani akan kabilar su. Ya kika kalla wato irin bayanin da take miki dangane da wannan al'adu nasu? Akwai abin da ke wata
To gaskiya
Kamar me kenan?
Kamar yacce ta ce su ba sa ko da yaushe. Mai gida zai iya yo cefanen sati ɗaya, bayan sati ɗaya ya ƙara zuwa ya yo maka. Ba kullum in yake shigo miki da cefane ba. Ta ce wannan kullum mutum sai ya fita sannan yake kawo abin da za a sarrafa shi a cikin gida.
Kenan kin ga su suna tanadi.
Eh, suna tanadi sosai.
na tsawon lokaci, sati ɗaya, sati biyu.
Sosai.
To ai nan ma na ga ana haka ai.
Ana haka, amma majoritin mutane gaskiya sun fi ganewa ko da yaushe su bayar abin da za a ci ranar.
Eh, kullum sai an fita an yi
Sai an yo cefane. Ba za su iya yo cefane na sati ɗaya ko kwana 3 ba, after 3 days su ƙara yo wani. Sai dai kaga ko da yaushe kullum ana cefane, ana cefane.
To a ɓangaren harkokin bikinsu ba, kamar tun daga neman aure, ke kuma akwai abin da ya ɗan baki sha'awa ko kika bambancinsa da wanda ake yi a nan?
Eh, akwai bambanci gaskiya kam sosai. Abin da ya burge ni na neman auren su, akwai wani Wannan da suke cewa wai kwana. Ana zuwa ne dangin amarya su haɗu da dangin ango a zo kamar dai kamu mu a nan, to shine suke ce mai kwana.
Su a can.
Eh, ana zuwa a yi ta liƙi, a kira makiɗa, a yi ta rawa. Farko dai in ka ji irin zaka mu kamar a nan zaka kai kuɗin aure, shine ake cewa kai kuɗi kenan. To su kuma farko in aka kai kwanan nan za a gayyato dangin amarya da na ango duka su haɗu a yi rawa da ango da amarya da ƙawayen amarya, a yi ta wa amarya liƙi da ango. Sannan a ci mai kyau a sha, suna yin wani sakwara sosai, sannan suna yin alabo, tuwon alabo. A ci a sha, kowa ya ci ya sha, a yi rawa, a yi liƙi. To abin da ya fi burge ni a wannan kwana ɗin, yacce take cewa duk liƙin da aka yi na amarya ne. A lokacin amarya sai ta samu kuɗi wajen 100,000.
Na'am.
To abin nan ya burge ni sosai gaskiya kan. Ya bambanta da namu, mu in aka yi wa amarya liƙi kaga makiɗa ne suke kwashewa.
Eh, yawanci.
To ta ce yawanci, to ita kuma ta ce in makiɗan aka je aka yi wa makiɗan za su kwashe abinsu, amma in akan amarya ka liƙa amarya ce za ta kwashe abinta komai yawan kuɗin da ta samu.
To idan mai liƙi ya zo kan amarya, duk abin da ya zuba a kanta nata ne.
Eh, da
In kuma makaɗan za ka yi wa kaje ka yi musu, to nasu ne.
Nasu ne.
To ashe kenan amarya tana cin riba sosai da angonta.
Tana cin riba kam sosai.
To baya ga hakan akwai wani abin kuma da ya ɗan ja hankalinki wanda zaki iya kwatanta shi da namu na nan?
Abin da ya ja hankali na kam na biyu shine da ta ce su ba sa zafafawa akan kayan lefe. Saboda ko kana da shi in ma ka kai da yawa za a ta yin tsogulo-gulo a cikin dangin amarya a ce ai kuɗi suka biyewa. Ko da kuma iyayen ba kuɗin suka biyewa ba. Za a ce ai kuɗi suka gani suka biyewa, komai kuɗinka komai rashin kuɗinka duk abin da aka kai suna karɓa su ce Allah isa albarka, su albarka auren suke so ba wai dukiyan mutum ba. To wannan abin nasu gaskiya ya burge ni sosai. Saɓanin mu nan ma sai kaga akan lefe an fasa aure.
To ya kika kalli batu na kayan ɗaki da ta yi bayani a kai?
To bayanin kayan ɗaki da ta yi min, ta ce iyayen amarya ke kayan ɗaki. Amma farko ba a yi mata jere saboda ƙawayenta suna zuwa su zauna tare su kwana kamar uku da amarya, sannan har a yi buɗe kai, sannan sai a je a yi mata jere. Iyaye ne suke kayan ɗaki, shi ma ba sa zafafawa, sun ce abin da dai suke yi mai mahimmanci shine gado. Za a kai wa yarinya gado da katifa da suf ɗinta, shine wannan suke gani mai mahimmanci. Saɓanin mu nan zaka ga ƙarya yanzu ta yawa, yarinya plasma TV, janareto ne, fridge, wace tsiya, iyaye duk su tada hankalinsu. To su duk ba sa wannan ƙarya. Amma in ma an yi wa yarinya ba laifi ba ne ba. Amma ba a wani tsogulo-gulo a ce ai ba a kama mata abu kaza ba, ba a kama mata abu kaza ba.
Batun shagalin biki, raye-raye, tanɗe-tanɗe, shi ma ya kika wannan bayanin da ta yi. Wato komai dai ya burge gaskiya, shi yasa ai ke kika yi wannan hira da shi sa nake so na ji daga bakin ki, ke ya kika ji a lokacin?
Gaskiya na ji daɗi sosai kuma ta karɓe ni hannu bibbiyu. Duk da ina tambayar ta shagalin harka abincinsu da suke ci sosai, ta ce su da ka je bikinsu baka ci ka ƙoshi ka sha ba to abun kunya ne ma. Dole ana yin abinci sosai saboda ba sa biki in ba ƙarshen shekara ba. Ƙarshen shekara shine an yi noman doya an fito da komai. Da garin rogo ne, to dinda suna garin rogo an fito da shi komai, abinci ya wadata ko ina. To ko baƙi ma kai zaka iya yi musu shimfiɗa a waje su kwana ba damuna. To suna yin abinci sosai, kowa ya ci ya sha ya ƙoshi ya tafi. To in ma baka yi ba wannan gaskiya abin kunyanka ne, ka gayyato mutane ka bar su da yunwa. To sai abin ya burge ni sosai da sosai kan.
A lokacin da kika je wannan gari ko in ce jihar Neja, har kika yi katarin samo mana wannan bakuwa, wato 'yar kabilar nan ta Gwari, duk da dai ta ce ba hakan ba ne. Kin riske bikinsu ne lokacin ko kawai ko baki riske biki ba? Da sai ce kin gane wa idonki yadda abu yake ko iya banda wato iya labarin kawai da ta baki ne?
Gaskiya ban riski bikin Gwari ba, amma na riski bikin Nufawa. Kuma already an riga an yi da Nufawa.
Eh, to kuma da kika je sai kika ji ina ma a ce lokacin bikin su kika je kiga irin shigar da za su yi da komai da komai.
Sosai sosai kuwa wallahi.
Akwai ranar komawa?
Insha Allah, maybe next year ba a can zan sanyi saboda can ba su da sanyi.
Eh, to gaskiya hakan ne. Nan fa ɗaya kuma sai ki guji nan ki tafi can saboda ai ko ina da irin zamanin sa.
To muna godiya mai sauraron mu Minal Sadiq kenan kuka je a cikin wannan shiri namu na Soyayya Ruwan Zuma, kuma ɗaya daga cikin irin dandalin Soyayya Ruwan Zuma ce ga irin gudunmuwar da muka samu daga wannan dandali. Allah ya nufa ta je jihar Neja, kuma ga irin wato aikin da ta yi mana daga can da kuma wato hirar da ta yi da wannan kabila. Muna godiya ƙwarai da gaske Minal Sadiq, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To amma Minal Sadiq, na ɗan yin so in yi mantuwa guda ɗaya. Ita wannan baiwa Allah da kuka yi hira da ita, a lokacin da kika bata labarin cewar ga abin da ake so, ya ta bayyana farin cikinta?
Wallahi kam ta bayyana farin ciki sosai da sosai kam. Don a lokacin ma ban samu zuwa gidanta in ɗauko wannan al'adun nasu ba, ta yi ta kira na a waya. Ni da ya kamata in kira ta ma a waya in ce ga nan, ita take kira na a waya tana off, ba ta wajen aiki, ba zan zo ba ne. Na ce ai yamma ta yi, saboda daga inda nake zuwa inda take gaskiya akwai nisa. Amma baka ji ba, saboda na bata labarin muhimmancin wannan shiri ake karuwa da shi, ake samun gudunmawa sosai da sosai cikin shirin nan. Baka je ta yi farin ciki a ciki sosai, ta nuna sha'awarta ga wannan. Kuma bacin haka ma take cewa insha Allah ita ma za ta fara irin wannan makamancin wannan shiri a gidan rediyon su na Prestige, wato a Niger State.
Ma'aikaciyar jarida ce ita ma?
Eh, ita ma ma'aikaciyar jarida ce.
An yi sa'a.
Sosai kuwa.
Oh, za ta ƙirƙiri makamancin wannan shiri.
Eh, za ta ƙirƙiri makamancin wannan shirin a dinga yi, eh.
a dinga yi To madalla masu kallo da sauraron Ruwan Zuma TV, hira kenan da kabilar Gwari, inda kuka ji yadda hirar ta kaya tsakanin ita wannan baiwar Allah baƙuwar tamu da kuma Minal Sadiq. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Sunana Nura na kowa, ina alfahari da ku.